يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta muqaddimatul risala na al-Imam Ibn Abi Zaidi al-Qayrawani rahimahullah a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sheikh Muhammad Abba Aji rahimahullah, a nan unguwar Mairi, garin Maiduguri, jihar Borno. Yau muna 28 ga watan Jumada al-Akhira, shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma ya dace da 19 ga watan 12, shekara ta 2025 miladiya. Darasi isa albarka cikin abubuwan da muke tattaunawa. A karatu da ya gabata, ina ji mun tsaya ne wajen faɗin malam man aqabahu bi narihi.
وسبع لهم توبة الكبائر سيئاتهم وغفر لهم الصغائر باجتناب الكبائر، وجعل من لم يتب من الكبائر صائرا إلى مشيئته. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومن أعقبه بناره أخرجه منها بإيمانه وأدخله به جنته.
Fataha Allahu alaihi, barakallahu alaihi. Akwai abu ɗaya, idan ka saba wa ƙwaƙwalwarka hadda, to haddar za ta zame ma da sauƙi. Ai kamar jiki ne. Yanzu lebura da suke ɗaukar buhu kilo nawa, amma ka ga jikin shi ya yake, amma ba wani ba ƙato ba ne, wani za ka ce siriri ne, amma duk da haka sai ka ji ya mai ya saboda me? Training, jikin ya saba. To shazin ya sa wanda ya haddace Alkur'ani hadda ba ta yi masa wahala, saboda kwakwalwar ta saba da hadda. Saboda haka duk sanda kana haddace abubuwa da yawa, sai ka ji duk sanda ka fara hadda shikenan, dan kwakwalwar ta saba da wani. To yana da kyau mutum ya saba, musamman ɗaliban ilimi, musamman matasa. Wannan lokaci ne na hadda. Za ka kai shekaru, akwai shekaru da za ka kai sai da ka fahimta amma ba magana hadda, ka fahimta amma ba magana hadda. Yanzu lokaci ne na hadda. Saboda haka kaga yanzu tahawiyar nan muka fara kamar wasa wasa, wanda sun haddace ai sun haddace. Yanzu wannan ma idan mun gama, mutum ya haddace ya haddace, sai da haka sai ka ji ka gina ka tafi. To Allah sa mu dace. Malam ke cewa bayan ya mana bayanin inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kafin nan ma yayi bayanin wa ja'ala man lam yatub min al-kaba'iri sa'iran ila mashi'atihi. Duk mutumin da yana aikata kaba'ira, manyan manyan zunubai, har ya mutu ya koma ga Allah bai tuba ba, kaga wannan ya ce ila mashi'atihi, yana cikin mashi'ar Allah. Allah zai yi masa abin da ya ga dama. Idan ya so ya gafarta masa, idan Allah ya so ya masa uquba gwargwadon zunubin da ya yi. Dalili akan wannan, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafartawa, baya gafarta idan an yi masa shirka. Amma duk koma bayan haka, abin da yake bai kai shirka ba, Allah madaukin sarki zai gafartawa wanda ya ga dama. An fahimta? To wanda kuma Allah ta'ala bai gafarta masa ba, an fahimta?
Wanda Allah bai gafarta masa ba, ya yi masa uquba a cikin wuta, shin zai dawwama a cikin wuta ko ba zai dawwama ba? To shine malam yake bayanin cewa wa man aqabahu bi narihi akhrajahu minha bi imanihi. Duk mutumin da Allah ta'ala ya yi masa uquba bi narihi, da wutarsa, akhrajahu minha, Allah zai fitar da shi daga wuta din bi imanihi, saboda imaninsa. Inda mutum ya mutu akan imani, to imanin nan zai hana shi ya dawwama a cikin wuta. Amma idan Allah ya ga dama, ya sa shi ya masa azaba gwargwadon laifin da ya yi. Fa adkhalahu, sai Allah ya shigar da shi, bihi, saboda imaninsa, jannatahu, aljannarsa. An fahimta? Dalili akan wannan baicin aya akwai hadisin Ubada ibn Samit. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yake cewa: bayi'uni ala alla tushriku bihi shay'a. Ku yi mun baya kan cewa ba za ku yi Allah shirka da komai ba. Wala tasriku, kuma za ku sata ba. Wannan 'yan Madina ne suka je Makka za su karɓi musulunci a gurin manzo Allah kafin ya hijira. Daga cikin su akwai Ubada ibn Samit. To za su yi manzo Allah mubaya, sai manzo Allah ya faɗa musu abin da za su yi masa mubaya a kai. Na farko, bauta wa Allah shi kadai, ba za a haɗa Allah da wani ba. Abu na biyu, wala tasriku, ba za ku sata ba. Wala taznu, ba za ku yi zina ba. Wala taqtulu auladakum, ba za ku kashe ƴaƴanku ba. Tunda al'ada ce ta jahiliya, suna kashe mai ƴaƴansu mata. Wala ta'tuna bi buhtanin taftarunahu bayna aydikum wa arjulikum, ba za ku yi kage ba, ba za ku yi ƙarya ba. Wala ta'asu fi ma'ruf, ba za ku yi sabon Allah ba. Faman waffa minkum, duk wanda ya cika waɗannan al'amura, bai shirka ba, baya sata, baya zina, baya kashe ƴaƴansa, baya ƙarya da ƙage, baya sabon Allah, fa ajruhu ala Allah, ladarsa tana gurin Allah. Duk wanda ya kiyaye waɗannan abubuwa. Wa man asaba min dhalika shay'an, wanda kuma ya aikata wani abu daga cikin abubuwan da aka faɗa, yayi zina ko yayi sata, ko yayi ƙarya ko yayi sabon Allah, fa uqiba fid dunya, aka tsaida haddi a kansa a nan duniya, fa huwa kaffaratun lahu, wannan haddi da aka tabbatar a kansa zai zame masa kafara. Barawo ne yayi sata, aka kama shi, aka yanke masa hannu, shikenan, wannan ya kankare masa wannan zunubi. Mazinaci ne ya zina, aka kama shi, aka yi masa haddi na zina, to wannan ya kankare masa wannan zunubi. To sai manzo Allah yake cewa man asaba min zalika shay'an, sai kuma wanda ya aikata wani abu, yayi zina ko yayi sata ko yayi ƙarya ko yayi kage, summa satarahu Allah, Allah ya suturta shi, ya rufe masa asiri, ba a gane shi ba, ba a kama shi ba. Barawo zai je ya sata, sai Allah ya suturta shi, ba za a gano shi ba. Mutum ya yi zina, ba san shi ba, za a gane ba. To Allah ya suturta shi, ba a gane shi ba, balle a tsaye da hukuncin Allah a kansa. Haka nan kuma bai tuba ba, ya je lahira, ya gamu da Allah, aka yi tashi alkiyama, aka yi hisabi, ya matsayinsa? Ya ce fa huwa ila Allah, al'amuransa na wurin Allah. In sha'a afa anhu, idan Allah ya so ya yafe masa. An fahimta? Wa in sha'a, idan Allah ya so, aqabahu, Allah ta'ala sai yayi masa uquba. Kullu shine wa man aqabahu binarihi akhrajahu minha bi imanihi fa adkhalahu bihi jannatahu. To a nan mahallu shahid a hadisin Ubada ibn Samit, idan Allah bai yafe masa ba, to shine Allah zai masa uquba. To shine Ubada yake cewa fa bay'anahu ala dhalik, suka yi muka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya'a akan haka. Sai malam kuma yake cewa man ya'mal wa ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata yau afwan. Sannan dalili akan cewa ba zai dawama a cikin wuta ba, Fa adkhalahu bihi jannatahu. Dalilin da ke nuna cewa ba zai dawwama a wuta ba, hadisin Anas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah. Zai fita daga wuta duk wanda ya ce la ilaha illallah. Wa fi qalbihi waznu sha'iratin min khair. Inda akwai a cikin zuciyarsa gwargwadon ƙwayar sha'ir na alkhairi, na imani. Akwai imani gwargwadon ƙwayar sha'ir, ƙwayar alƙama misali. Mana ko yaya ƙanƙancin wannan imani, inda yana da imani to zai fita daga wutar jahannama, ba zai dawwama a cikin wuta ba. Wa yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi waznu burratin min khair. Zai fita daga wuta duk wanda yake akwai alkhairi a cikin zuciyarsa gwargwadon ƙwayar bur. Bur da sha'ir duk abubuwa ne wanda sun yi kamar alƙama. Wa yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi waznu dharratin min khair. Duk wani manzo Allah yana so ya mana takidi ne, ya tabbatar da cewa in dai ka mutu kan imani mai inganci, kai musulmi ne ba kafiri ba, duk azabar da za a yi maka ba za ka dawwama a cikin wuta ba. To shine malaki cewa akhrajahu minha bi imani. To amma wutar jahannama ko na awa ɗaya ne, kada ka ji cewa ba za ka dawwama a cikin wuta ba, ka ce in dai haka ne abin ai da sauƙi. Wutar jahannama ko na minti ɗaya ne, ko na sakan ɗaya ne, kada ka yi burin cewa ba da, kada ka yi burin cewa ai ka shiga za ka mutu. Azaba ba ta da kyau. Sai dai ka ta roƙon Allah daga kabarinka, filin hisabi, kai tsaye zuwa ina? Gidan aljanna, kai fatan wannan. Hadisin Abu Dharr mun karanta satin da gabata ko mu karanta ba? Shi ma yana nuna cewa duk wanda ya yi imani ya mutu akan imani ba zai dawo a wuta ba. Manzo Allah ce ma min abdin qala la ilaha illallah, babu wani bawan da zai ce la ilaha illallah thumma mata ala dhalik, sannan ya mutu akan haka, illa dakhala aljanna, fa ce zai shiga aljanna. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya rayu akan wannan, ya mutu akan wannan, zai shiga aljanna. Dakhala aljanna nan zai shiga aljanna nan yana ɗauka fassara guda biyu. In ma kai tsaye daga kabarinsa da gurin hisabi ya wuce ina, ko kuma dai bayan an yi masa uquba ƙarshe dai zai shiga aljanna. Sai Abu Zar ya ce wa in zana wa in sana, ko mutum ya yi zina ya mutu, ko ya yi sata ya mutu, amma ya mutu akan la ilaha illallah zai shiga aljanna. Sai maza ce wa in zana wa in sara. Abu Zar abun ya bashi mamaki, ya sake tambaya ko da ya yi sata ko ya yi zina? Manzo Allah ce eh, ko ya yi zina ko ya yi sata. Karo na uku Abu Zar abun ya bashi mamaki ce ko ya yi zina ko ya yi sata? Manzo Allah ce eh. Karo na huɗu wa in zana wa in sara, ko ya yi sata ko ya yi zina? Manzo Allah ce ko ya yi zina ko ya yi sata, ko da Abu Zar baya so. Ala ragmi anfi Abu Zar. Rahmar Allah tana da yalwa. Rahmar Allah tana da yalwa. Rahmar Allah tana da yalwa a ƙwarai da gaske. Rahmar Allah tana da yalwa ƙwarai da gaske. To Allah subhanahu wataala ya sa mu a cikin rahmarsa. Wa man aqabahu binarihi akhrajahu minha bi imanihi fa adkhalahu bihi jannatahu. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Wannan ma iktibasi ne daga ayat alqur'ani. Wa man ya'mal, duk wanda ya aikata mithqala dharratin, gurgudun ƙwayar zarra ko gurgudun kiyashi, gurgudun kiyashi, khairan na alkhairi yarahu, zai gani. Mana za a saka masa. Me amfanin ganin? Za ka gani, ma'ana za a saka maka. Amma ka gani ba saka ba, me amfanin gani? Eh, a lahira in ka gani kam za a saka ma, amma a duniya fa, eh, dan ka ga hakkinka kuma za ka samu? Eh, ba lallai ba ne. Za ga hakkinka gashi a gurin wani, gashi nan, gashi nan.
Ka cancanta, an yi jarraba kai ne ka ci, an yi interview kai ne ka ci, amma sai a ɗaukar me? Ba wani ba ka gani ba, amma ganin ka ya sa ka samu. Amma a lahira ya rahu za ka gani a gabanka, kuma me za a saka ba za a hana ka ba. Wani yana bin bashi shekara da shekaru, Allah ya hore masa ya samu kuɗin. Shi ɗayan wanda ya ba da bashin, mai bin bashin mai kuɗin ya matsu, aka takura masa gidan haya. Ce wani da Allah ka taimaka, tunda Allah hore ma, hakki na da ke gurinka 50,000 ne gaba, da Allah ka taimaka ka bani. Ya ce ga kuɗin akwai, amma ba zan baka ba. An takura masa gidan haya, ya ce akwai kuɗin, ina da shi, amma ba zan baka. Amma da can baya ya matsu ya zo bashi ya taimake shi. Yau kuma Allah hore masa, ya biya bashin shi, ya dawo masa da haƙƙinsa, ya ce ba zan bayar ba. Kaga wannan yanzu ba ya ga haƙƙinsa ba, amma ya samu ne. To amma lahira da ka ga haƙƙinka za a saka ma, za a baka, babu wanda zai hana ka. Dan ranar tashin alƙiyama rana ce ta tabbatar da adalci. Hatta dabba, duk da cewa babu umarni da hani a kansu, ba shiga aljanna za su yi ba, ba wuta za su ba, ƙarshe me za a mai da su? Ƙasa, dabbobi. Amma kafin a mai da su ƙasa sai an yi mai kisasi tsakaninsu ba. Tunda babu hisabi a kansu, tunda babu hisabi a kansu, ba shigar da su wuta, ba shigar da su aljanna, me amfanin yi musu hisabi? To alƙawarin da Allah ta'ala ya yi, la zulma al-yawm, la zulma al-yawm, la zulma, la nafiya lil jins, duk wani jinsi na zalunci a yau ranar tashin alkiyama babu, ko da tsakanin dabba da dabba ce, sai an tabbatar da wani adalci. Dabba mai ƙaho a nan duniya ta yi wa dabba mara ƙaho rauni, to gobe kiyama ita mara rauni sai an kwato mata hakkinta kafin a mai da su gaba ɗaya ƙasa. Kai misali yanzu idan wani ya zalunce ka, baka samu hakkinka a nan duniya ba, gobe kiyama idan aka yi hisabi, imma ladarsa za a kwashi, za a kwasa a baka, ko a dibi zunubinka a lafta masa, baka amfana ba. In aka rage ma zunubi, kaga sikeli ka na lada ne zai nauyi. Ko aka rage ma zunubi, sikeli ka na lada zai nauyi. Kaga ka amfana da wannan kisasi da wannan adalci. Amma ita kuma dabba me za ta amfana? Amma Allah yana so ya tabbatar da cikakken adalci, cikakken adalci. Wa man ya'mal mithqala dharratin, duk wanda ya aikata gurgurun ƙwayar zarra ko kiyashi, khairan na alkhairi, yarahu, zai gani. Malam bai kawo ƙarashin ayan ba. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran, hakan na sharri ko yaya, in ba Allah ya yafe ma ba, za ka gani kuma za a saka ma. To bayan malam ya kawo maganar zunubi, sai kawo cewa idan mutum ya aikata kabira ya mutu akan wannan, in Allah ya ga dama zai yafe masa kai tsaye ya wuce gidan aljanna. Idan Allah ya ga dama ya masa uquba, bayan uquba ya shiga. To wani an shigar da shi wutan, kafin ya gama cin lokacin zunubinsa za a fitar da shi. Wani sai ya gama ai masa uquba na zunubin gaba ɗaya tukunna. In ya cancanci ya shekara 100 ne ma sai ya shekara 100. In shekara nawa ne ma zai yi, sai ya yi, sai ya cinye lokacinsa kafin ya fita. Wani kuma bayan ya shiga wutar, ba za a bar shi ya yi wannan lokaci da aka diba masa ta yaya? Ta hanyar shafa'a manzon Allah. Wa yakhruju minha, zai fita daga wuta, wanda aka sa shi wuta kafin lokacin da aka dibe masa yayi, bi shafa'atin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da shafa'ar manzon Allah. Man shafa'a lahu, wanda manzon Allah ya nema masa shafa'a, yi masa shafa'a, min ahli kaba'ir, daga cikin ma'abutan manyan masu aikata kaba'ira, min ummatihi, a cikin al'ummarsa. Mutum ne ya mutu yana shan giya, ya mutu yana zina, ya mutu yana sata, ya mutu yana kiba, ya mutu yana ƙarya. Aka auna aikinsa, zunubansa suka yi nauyi, kuma Allah bai yafe masa, aka shi wuta. To kafin ya gama cinye lokacin da aka dibe masa, manzon Allah zai shafa'a. Albarkacin shafa'a manzon Allah sai a fitar da shi daga wuta. Shafa'a an dago daga shafa'u. Akwai alwitr, akwai ashafwitr. Alwitr shine me? Mara. Shafu kuma biyu. Ake cewa kawai mutum shafa'a. Za mu ce yana neman aiki, shi da kansa ya ɗauki fayil, ya je wannan ofis, ya je wannan ofis, ya je wannan ofis, shi kadai yana fama. Amma ya san wani babba ya yi masa magana, nan kaɗai da Allah ya taimaka mu, yana neman aiki. Sai ya shiga cikin harkar, shi ma ya fara yi wa mutane magana, wani a taimaka masa, wani a taimaka masa. Kayan sun zama nawa? Da shi kadai ne yake fama da neman aiki, amma da wani ya sa baki su zama nawa? Biyu. Shine shafa'a. Ka taimaka wa wani wajen samun amfani, ko ka taimaka masa wajen kawar da wata cuta daga gare shi. Mutum ya yi laifi, za a je a kama shi a kulle shi. Aka bace shi kadai, tabbas za a kulle shi. Amma a yi wa wasu manyan magana, wuce ha'u su sa baki, wannan shine karo na farko ya yi wannan laifin, tsautsayi ne, da Allah sa baki a bashi, nan gaba ba zai sake ba. Kaga nan an yi shafa'a, an kawar da mai cuta daga gare shi. To shafa'a, dalilai sun zo da shafa'a, musamman shafa'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wa masu kaba'ir, masu aikata kaba'ir, kamar da malam ya kawo, man shafa'a lahu min ahli al-kaba'ir. Akwai hadisai da suka zo daga ciki, akwai hadisin Anas wanda Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, shafa'a ta tabbata ga masu aikata manya-manyan zunubai daga cikin al'umma ta. Amma sharadin zama mutum ya mutu akan la ilaha illallah. A hadisin Abu Hurairah cikin Sahih Muslim, manzo Allah yake cewa li kulli nabiyyin da'watun mustajab. Kowane annabi Allah ya bashi wata addu'a ta musamman, tabbas za a amsa masa. Kowane annabi akwai addu'a da Allah ta'ala ya bashi, in ya ce ya Allah, tabbas wannan kam garanti ne za a amsa masa. Fata'ajjala kullu nabiyyin da'watahu, dukkan annabawa suka gaggauta, suka roƙi abin da suka roƙa a nan duniya. Duk annabawa da addu'a da Allah ba su, in ka roƙi addu'a kaza Allah zai amsa maka, suka roƙi abin da suka roƙa a nan duniya. Manzo Allah ke cewa wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah. Ko sai na jinkirta wannan addu'a, ban yi ta a nan duniya ba, na jinkirta zuwa ranar tashin alkiyama dan al'ummata, dan in nema musu ceto, in yi musu shafa'a a gurin Allah. Sai manzon Allah saboda rahmarsa da tausayinsa, dan hangen nesa, addu'ar da zai a nan duniya za su samu biyan buƙata, addu'a ce iyakata ina nan duniya. To sai manzon Allah ya duba maslaha ta lahira tafi amfanin lahira ya bi, sai ya jinkirta sai gobe kiyama mutane an sa su wuta, wannan yana ihu, wannan yana kaza, wannan ana ta cikin bala'i. Sai ce ya Allah, al'ummata, al'ummata, sai a fito da su. Sai manzo Allah yake cewa fahiya na'ilatun, shafa'an nan za ta riski insha Allah man mata, wanda ya mutu, min ummati, a cikin al'ummata, la yushriku billahi shay'an, baya wa Allah shirka da komai. Kaga abun dubawa ne. Manzo Allah bai ce la yushriku billahi, baya wa Allah shirka ba.
La yushriku billahi me shay'an. Ai wannan akwai abu dubawa. Shirkan nan nau'i nau'i ce, mataki mataki ne. Kila wata shirka ka raina ta, riya ma mece ce? Shirka ce. La yushriku billahi shay'an. Malamai suke cewa annakira fi siyaqin nafi ta'um. Ta yi wani zai ce wai abin da ake nufi ana shirkul akbar. In dai shirkul akbar ne, akwai maganar shafa'a? Ai wanda ya mutu akan shirkul akbar bai tuba ba, ai ba maganar shafa'a, ba maganar cewa zai shawo shafa'ar manzon Allah. To abin da ake magana anan a shirkul asgar ne. To saboda haka mutum ya guji shirka, ya guji shirka. To Allah ya tsare mu daga shirka. A hadisin Anas, hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cewa anan, wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati. Wannan addu'ar ya ce na jinkita zuwa ranar tashi alkiyama. To wannan addu'ar manzo Allah har sau huɗu zai yi. A hadisin Anas a cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah zai zo yi sujjada gaban al'arshi, yaba wa Allah, sai ce: ya Rab, ya Ubangiji, i'zan li fi man qala la ilaha illallah. Yalla ka bani izini, ina roƙonka ka fitar da wanda yake la ilaha illallah daga cikin al'ummata daga wuta. Sai Allah ta'ala yake cewa izzat, sai Allah ta'ala yake cewa ka je ka fitar da mutanenka, mabiyanka daga wuta. Manzo Allah zai fito da wasu jama'a daga cikin wuta. Manzo Allah zai sake zuwa yi sujada gaban al'arshi, yace: ya Allah, ka bani izini, ina neman ceto ga wanda yace la ilaha illallah a cikin al'ummata. Sai Allah ya ce: ka je ka fitar da jama'arka daga wuta. Manzo Allah zai je fitar da wasu mutane. Manzo Allah zai zo karo na uku yayi sujada, yace: ya Allah, ina neman izini, ina nemawa wanda yace la ilaha illallah ceto a cikin al'ummata. Allah ya ce: ka je ka fitar da mutanenka daga wuta, al'ummarka. Manzo Allah zai je fitar da wasu mutane. Sannan karo na huɗu manzo Allah zai sake zuwa. Ka duba wannan ba. Karo na farko ya zai sujada, ce ya Allah, ya roki Allah. Karo na biyu ya zo ya roki Allah. Karo na uku ya zo ya roki Allah. Karo na huɗu manzo Allah zai zo ya sujada a gaban al'arshi, ya roki Allah. Sai a wannan karo na huɗu sai Allah ta'ala ce da shi: wa izzati wa jalali wa kibriyai. Ka azance ya girma nan. Wa izzati, na rantsa da buwayata, wa jalali, da girma na, wa kibriyai, da girma. Allah ne yake rantsuwa da wannan. Wa azamati la ukhrijanna minha man qala la ilaha illa. Lalle wallahi tabbas zan fitar daga cikin wuta duk wanda yace la ilaha illallah. Ga wani duk wannan me yake nuna mana? Girman rahmar Allah. To in dai Allah da manzonsa haka suke da wannan rahma na fitar da mutane daga wuta bayan sun yi zunubi, an yi musu hisabi, ya tabbata su ‘yan wuta ne, aka sa su wutan, amma ga irin kwaɗayin manzan Allah a fito da su daga wuta, ga kuma irin yadda Allah ta'ala yake amsa masa a fitar da mutane daga wuta. To ina mutumin da yake kullum duk motsi sai ya aika mutane wuta? Duk motsi sai ka aika musulmi wutar jahannama. Eh, mutum zai kuskure, zai zunubi, aikin ga shine kai ƙoƙarin gyara shi. Abu kazan nan hatsari ne, abu kazan nan bai da kyau, abu kazan nan mai yiwuwa zai iya kai ka wuta. In akwai wa'idi da ya zo a cikin Alkur'ani ko hadisi gargaɗi, ka faɗa. Amma wannan shine aikin gaba kullum, aikin ga shine kana duba aikin mutane da maganganunsu, ya za ka yi ka samu wata gaba, wani guri kaf ka kama, ai ƴan wuta ne wayan nan. Kamar gashi Allah da kansa da manzansa ga irin yadda suke da tausayi yadda za a fitar da mutane daga cikin wutar jahannama. An fahimta? Saboda haka musamman masu wa'azi, matasa masu wa'azi, mutum ya hattara wajen aika mutane cikin wuta. Kuma anan Allah ta'ala yake cewa man qala la ilaha illallah, wanda yace la ilaha illallah. Duk da cewa akwai hadisai da suke nuna cewa Yaya ka faɗi la ilaha illallah? Dole ya zama ya cika sharadi, amma kuma ya kamata kai taka tsantsan. Hurmatu la ilaha illallah, alfarmar la ilaha illallah tana da girma. To Allah ya samu dace. Kuma shafa'a tana da sharadi. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi, dole sai Allah ya ba da izini. Wala yashfa'una illa liman irtada, illa liman irtada, sai wanda Allah ya yarda da shi, shine mai ceto zai masa. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Sannan kuma akwai shafa'a uzma, game da muka sani, malamai sun sha gaya mana, asa an yab'athaka rabbuka maqaman, shine shafa'a da manzon Allah zai yi, sai yayi tukunna ma al'umma za su samu a yi musu hisabi. Za a fita daga cikin kaburbura, za a tsaya a farfajiyar ranar tashin alkiyama, tsayuwa za ta yi tsawo, mutane za su ƙosa, suna Allah Allah a yi musu hisabi, kowa ya san matsayinsa. To shine Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai roki, zai nemi shafa'a, zai nemi shafa'a gurin Allah, Allah ta'ala ya yi wa mutane hisabi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe mana hisabi mu. Sai malik cewa anna Allah subhana, lalle Allah madaukakin sarki, qad khalaqa aljannata, ya halicci aljanna, fa'addaha, sai ya tanada ta, dara khuludin, gidan dawwama, li awliyaihi, ga masoyansa, wa akramahum, ya girmama su, fiha, a cikin aljannar, bin nazari ila wajhihi alkarim, da ganin fuskarsa mai daraja. Malam bayan ya kawo mana maganan wuta, sai ya kawo mana mai maganan mai aljanna. Dama haka at-targhibu wa tarhib, ka kudaitar sannan kuma ka tsawata. Kudaitarwa zalla zai sa mutane ma kawai su yi wasa da zunubi. Allahu ghafurur rahim, Allahu ghafurur rahim. Allah sai ya hana nabbi ibadi anni aghfur wa anna. To kullum mutane Allahu ghafurur rahim, Allahu ghafurur rahim, suna matar kuma shadidul iqab. Wani kuma kullum shi maganarsa shadidul iqab, shadidul iqab, ya manta da me ghafurur rahim. Ana so a sirka a ta ghafurur rahim, sai ka ji kawai kai dan aljanna ne kawai, hankalinka kwance, kai baccinka. Wani kuma kai ta karanta shadidul iqab, shadidul iqab, wata anya aljanna da za mu samu kuwa? Ragaban wa rahaban, ba a rinjayar da ɗaya akan ɗaya. Ka kalli rahmar Allah ka ce akai dan aljanna ne, ka kalli wuta da azaba da ayoyi da hadisai da suke tsawata, ka ce anya wutan nan anya za mu tsira kuwa? To haka ake so a tafi. To shine malam ya kawo maganar wuta, yanzu kuma ya kawo mana maganar aljanna. To faɗin malam a nan, wa anna Allah qad khalaqa aljannata, Allah ya halicci aljanna. Wannan na nuna cewa aljanna tana nan yanzu yanzu haka. Sabanin Mu'tazila, su suka ce aljanna ba ta nan, daga baya ne ran tashin alkiyama za a halicci aljanna. Domin halicci aljanna yanzu, ai me amfanin halittar aljanna yanzu? Tunda yanzu ba za a samu mutane a ciki ba, to me amfanin halicci aljanna? Ka wannan sun shiga gonar Allah ne, kuma sun gina akan hankali ne. Shi addini ba a yinsa da hankali, abin da nasu ya tabbata shi. Kuma akwai hikimomi da dama na Allah da suka sa Allah ta'ala ya samar da wato aljanna. Yanzu haka akwai aljanna. Allah ta'ala ke uiddat lil muttaqin, an tanada gidan aljanna ga masu takawa. Wana uiddat, an tanada, yanzu haka tana nan kenan. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. Ana magana da manzon Allah lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. ولقد رآه نزلة أخرى, a wurin karan mayaga malaika Jibril a siffar da Allah ta'ala ya halicce shi, inda Sidratul Muntaha, a gurin magaryar tukewa, indaha jannatul ma'awa, a gurin wannan magaryar tukewa din akwai jannatul ma'wa. A riwayar Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa ghashiyaha alwanun la adri ma hiya. Da ya ga Sidratul Muntaha, magaryar tukewa, ma'ana magaryar tukewa idan abu ya tashi daga duniya in je a can zai tsaya, sanda kuma abin da za a daga zuwa sama sai a daga. In umarni ya tashi daga sama, a nan Sidratul Muntaha zai fara tsayawa.
Daga nan kuma daga abin da zai sauka ƙasa sai sauka ƙasa. Shi za ka ce Magaryar Tukewa. To manzo Allah sallallahu alaihi aka tafi da shi gurin, ya ga Sidratul Muntaha, ya ce launi daban-daban suka lulluɓe wannan Magaryar Tukewa. Yana tsaye yana kallo launin da manzo Allah ya gani, ce la adri ma hiya, ba zan iya tuna ya launin yake yanzu ba. Manzo Allah ba, ban san ya launin ba, la adri, ban sani ba, ma hiya, wanda irin launi ne ba. Kaga al'amarin lahira daban, ko sai a baka misali, ba zai yi ka kwatanta al'amarin lahira da al'amarin duniya ba. To shine manzo Allah ke cewa thumma udkhiltu aljannata, sannan aka shigar da ni gidan aljanna. Manzo Allah yana duniya, aka yi sama da shi, aka shigar da shi gidan aljanna, ya ga ni'imar gidan aljanna, ya ga yanayin rayuwar aljanna, sannan aka dawo da shi duniya. Yanzu wannan bai ishi manzon Allah matsayi ba? Ƙari akan wannan me zaka faɗa ne? Me zaka faɗa da kwakwalwarka ka kirkiro wani abu ka ce wai zaka girmama manzon Allah? Subhanallah, subhanallah. Ni ko ta yaya mutum ya ce zai girmama manzon Allah fiye da Allahn da ya halicce shi? Ta yaya kai za ka baiwa manzon Allah girma fiye da Allah da ya halicce shi? Ka ce komai na girma manzon Allah ya halatta ka faɗa. Kai waye da har ka kai matsayin da za ka baiwa manzon Allah girma da sunan girma manzon Allah? Waye kai? Waye kai? Hadisai na ƙarya, hadisai wanda ba su da tushe, a ce Allah ya halicci manzon Allah daga haske, Allah ya halicci manzon daga haskensa, kuma an halicci dukkan halittu daga hasken manzon Allah. Hadisin da bai da isnadi, bai da tushe. An ka ce wannan ba daidai ba ne, sai ka ce masu kin manzon Allah. Kai da kana son manzon Allah, da ƙarya zaka girma manzon Allah? Da ƙarya, abin da Allah bai faɗa ba, abin da manzon Allah bai faɗa ba, da wanda za ka girma manzon Allah? Baka jin kunya? Baka jin kunyar manzon Allah? Baka jin kunyar Allah? Abinda bai tabbata ba ka dangana a ce wannan matsayin manzon Allah ne. Yanzu manzon Allah ya yi araha haka da kowa zai zo ya ce wai wannan shine matsayin manzon Allah, ya araha. Subhanallah. Ta Allah shirye da mu. Hadisin Anas a cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantsi da Allah da ran Muhammad a hannunsa yake, law ra'aytum ma ra'ayt, inda kun ga abin da na gani, la dhahiktum qalilan, da kun yi dariya kaɗan, wala bakaitum kathiran, da kun yi kuka da yawa. Inda kun ga abin da na gani. Tun manzon Allah an nuna masa wuta, an nuna masa aljanna, ya ga Sidratul Muntaha, ya ga mala'iku a zahirin halittarsu, an nuna masa irin da ake gana wa mutane azaba. Ce inda kun ga abin da na gani, da ba ku zo na kuna ta dariya ba, ba ku samu abin dariya ba. Sai yake cewa, sai sahabbai suka ce wa ma ra'aita ya Rasulullah, me ka gani ne ya manzon Allah? Sai ya ce ra'aitu aljannata wan nar, na ga wuta, na ga aljanna. To malaki cewa wa anna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa aljannata fa a'addaha dar khuludin, gidan dawwama, li awliya'i, ga masoyansa. Duk wanda Allah ya kaddara masa ya samu gidan aljanna, dawwama za a yi, ba fita ciki, khalidina fiha abada, masu dawwama a gidan aljanna har abada. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri a cikin Sahih Muslim, manzo Allah yake cewa, Abu Sa'id al-Khudri da Abu Hurairah a cikin Sahih Muslim, manzo Allah yake cewa yunadi munadin, bayan aljanna sun shiga aljanna, mai kira zai kira, Inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada. Za ku zauna cikin ƙoshin lafiya, ba maganar rashin lafiya har abada. Gidan aljanna ba ciwon kai, ba zazzaɓi da masassara, ba wani nau'i na cuta sam sam, lafiya har abada. Wa inna lakum an tahyu fala tamutu abada. Za ku rayu ba mutuwa har abada. Wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada. Za ku rayu har abada cikin shekarun samartaka, matasa za ku rayu, ba maganar tsuha, ba maganar tsuha, matasa ne ɗan shekara 30 da wani abu haka har za a dawwama har abada, har abada. Wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada. Jin daɗi har abada, ba wahala, ba takuruwa, ba bakin ciki, har abada. To wannan abu ba za ka sa ƙwaƙwalwa ba, za ka yadda, za ka yi imani. A hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wannan hadisi mun shaka, malamai sun sha kawo mana, mu a karatu mana ta hawa yana gari mun kawo abubuwa da yawa da muke karanta su a nan suna maimaituwa ko mun kawo su a karatun ina tahawiyya. Wannan nau'i ne na muraja'a, abin da ka ji a can ka sake ji yau, to wannan shi sai zai sa abin me ya dawama a kwakwalwarka. Yace za a zo da mutuwa a sifar mai rago, sai mai kira zai kira, yace ya ku ɗan aljanna, sai su daga kai su kalli, sai a ce da su kun san wannan za kawo da mutuwa da sifar rago, rago ne za a kawo. Sai a kira 'yan aljanna, ce ya ku 'yan aljanna, su daga kai su gani, a ce kun san wannan? Suka ce eh mun sani, hadal maut, wannan mutuwa ce. Daga nan sai mai kira ya kira, ya ku 'yan wuta, sai su daga kai su leƙo su gani, a ce da kun san wannan? Eh, wannan ita ce mutuwa. Daga nan sai a yanka ragon nan, sai a ce ya ahlal jannati khuludun fala maut. Ya ku 'yan aljanna, dawwama har abada ba mutuwa. Dan me? Dan mutuwar ma an gama da ita, mutuwar ma ta mutu. Dama tsoro me ake ne? Mutuwa. Ita ma mutuwar ta mutu, a kuma a gaban su, akan idon su. Ba wai jita-jita ba ne, ba wai labari ba ne. Me yasa Allah ta'ala zai kawo mutuwa da sifar rago? Dan su samu yaƙinin dawwama. Inda labari da aka ba su daga yau ba mutuwa, kaga har yanzu akwai tunani. Amma akan idon su da mutuwar an kawo ta da sifar rago, an yanka ta mutu. Sannan kuma a kira 'yan wuta, sai ce wa ya ahlan nar, ya ku 'yan wuta, khuludun fala maut. Wannan ana magana da kafirai ne wanda sun mutu kan kafirci, su ne za a ce dawwama a wuta babu mutuwa. Amma musulmi mai cewa la ilaha illallah, in ya aikata zunubi, kamar da muka yi bayani, bai tuba ba tukuna ya mutu akan zunubinsa, huwa fi mashi'atillah, yana cikin mashiyar Allah. Idan Allah ya ga dama ya gafarta masa, idan kuma Allah ya so sai ya masa a ukuba. Malaki cewa Allah ya tana da gidan aljanna gawa li awliyaihi, ga masoyansa, waliyansa. Awliya jam'u wali, wali kuma an ɗauko daga alwaliyu. Alwaliyu, alwaliyu ina nufin ma'anan kusanci da kuma mahabba, ƙauna. Ya sa hadisin Umar bin Abi Salama, manzo Allah ke wa kul mimma yalika, ka ci abin da ke kusa da kai, gabanka. To alwaliyu ina nufin kusanci, sannan yana nufin mahabba. Kuma waliyi yana kusa da Allah, ko ba ga ya samu kusanci zuwa ga Allah, kuma Allah yana son sa, Allah yana kusa da shi, shi ma yana son Allah, Allah ma yana son shi, shi ma yana kusa da Allah, Allah ma yana kusa da shi. Ka an samu ma'anar al-qurb da mahabba a cikin ma'anar al-wali. Wali kuma Allah ta'ala ya fasara mana wane ne wali.
Ala an inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum alladhina. A taƙaice Allah ya dunkula wanda sun yi imani kuma suna tsoron Allah, masu kiyaye wajibai, nisantar haram, aikata kyawawan ayyuka, su ne waliyai. To shine malamai suke cewa alwaliyu kullu mu'minin laysa bi nabi, ko kullu mu'minin taqiyyin laysa bi nabiyyin, kullu mu'minin taqi laysa bi nabiy. Duk mu'mini mai tsoron Allah amma wanda ke ba annabi ba shine wali. Wali yana son Allah, yana son manzon Allah, yana kusa da Allah, Allah yana son mu'mini kuma Allah yana kusa da shi da taimakawa da bashi nasara. Wadattaka kuma ana samu ne kamar da mun yi bayani a cikin Tahawiyya, da bin Allah da tsoron Allah. Ibn Abil Izz yana cewa wal wilayatu ibaratun an muwafaqati al wali al hamidi fi mahabbihi wa masakhitihi. Aka ce wilaya, walittaka, abin da ake nufi shine ka dace da Allah wajen abin da aikata abin da yake so da nisantar ka so abin da Allah yake so, ka ki abin da Allah baya so, shine walittaka. Yace laysa bi kathrati sawmin wala salatin wala tamazzuqin wala riyadati. Ba da yawan sallah kada yake samu ba, ba da yawan azumi kada yake samu ba, ko tamazzuqin, ko mutum ya wahal da kansa ya ce zai zama to wali, ba sa riga mai kyau, ba ci abinci mai kyau, ba ya kwana guri mai kyau, wala riyada, ko ya horar da kansa, zai zikiri dubu kaza, zai salati dubu kaza, zai zama to wali. A'a, tsoron Allah a cikin zuciyarka da halayenka da kyawawan ɗabi'unka da irin yadda kake girmama Allah, duk waɗannan abubuwa sai sun haɗu kafin ka zamanto a wali. Allahu waliyul ladina amanu. Allah shine majibincin waɗanda sun yi imani, mataimakinsu, mai ba su sa'a, mai ba su nasara. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minai masoyan juna ne, amma Allah waliyin mu'minai ne wajen ba su nasara da taimakonsu, amma ba Allah ba waliyin mutane ba ne ta fuskar cewa yana neman taimakonsu. A'a, hasha lillah, Allah baya wadatuwa zuwa ga kowa. Walam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli. Allah baya da wali majibinci ko masoyi min adh-dhulli, saboda kaskanci. Allah shine mai ba da komai, mai iko akan komai. Lokaci ya ku za mu tsaya a nan, karatu na gaba sai mu tashi daga wa aqrabahum fiha bin nazari ila wajhi karim. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu waɗanda za su shiga aljanna da ghairi hisab. Ya gafarta mana kurakuran mu, ba mu zama lafiya a wannan ƙasa da mu da sauran ƙasashen musulmi. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, bukatun mu na alkhairi Allah ya bana su. Abinda muka fara ya zama daidai, Allah ba mu ladarsa gaba ɗaya. Abinda muka yi kure a ciki, Allah ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.